Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Sanatocin jam'iyyar Republican ta Mr. Trump sun juya masa baya akan shirinsa na kawar da tsarin kiwon lafiyar nan na Obamacare. Shekaru 3 kenan tun lokacin da aka soma wani rikici a gabashin ƙasar Ukraine, muna ɗauke da rahoto na musamman daga filin daga. Za mu ga wani rahoto game da kyamar da ake nuna wa 'yan matan da suka haihu alhali suna zuwa makaranta a ƙasar Tanzania. A lokacin yaƙin neman zabensa, Donald Trump ya alkawarin soke da kuma maye gurbin tsarin kiwon lafiyar nan na Obamacare. Shirin tsohon shugaban ƙasar kenan. Amma a yau, yayin da wasu ƙarin sanatocin jam'iyyar Republican biyu suka yi watsi da wannan shiri na Mr. Trump ɗin, yanzu ba shi da rinjayen da yake buƙata domin cika alkawarin nasa. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani akan ƙalubalen da ke fuskantar fadar White House.
A makon da ya wuce, a wata ziyara zuwa Paris, Donald Trump na cike da murmushi da annashuwa. Shi da uwar gidansa Melania suna tutiya da kyakkyawan marhabin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi masu. Da komawarsa Washington sai sake fadawa cikin yanayi marar daɗi, inda jerin matsaloli suka dabaibaye gwamnatinsa. Kan gaba a wannan jerin matsaloli ita ce adawa da shirin shugaban na soke sauye-sauye kan tsarin kiwon lafiyar da magabacinsa ya bullo da su, waɗanda suka sama wa Amurkawa fiye da miliyan 20 inshorar lafiya mai sauƙi.
The House bill
Ƙudirin dokar Majalisar Wakilai ya kawo ƙarshen matsalar tsarin kiwon lafiya na Obama, sannan ya baiwa jihohi da jama'ar Amurka dama ta yanke shawara kan tsarin kiwon lafiya.
Yayin da 'yan siyasa da yawa daga jam'iyyar Mr. Trump ke shan alwashin adawa da tsarin, babu damar zartar da ƙudurin dokar. Lamarin haka yake game da wata manufar ta shugaba Trump mai cece kuce wadda ta haddasa babbar zanga-zanga, wato takaitaccen hanin shiga Amurka ga musulmi daga ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da Afirka. Kotuna sun yi ta hana amfani da dokokin na shugaban ƙasa, a wani ƙaulin kuma suka buƙaci a yi masu gyara. A watan da ya wuce ne Mr. Trump ya yi wata babbar sanarwa.
The United States will withdraw.
Amurka za ta janye daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris.
To amma kuma ya sake shiga cikin wani matsi a ciki da wajen ƙasar na ya sauya ra'ayinsa. Saboda tarin matsalolin, yanzu farin jinin shugaban ya ragu zuwa kashi 36 kacal cikin 100.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma sai gabashin Ukraine, inda ake ci gaba da faɗa shekaru 3 tun lokacin da aka harbo jirgin saman ƙasar Malaysia na MH17. Rikici tsakanin 'yan awaren da ke samun goyon bayan Rasha da kuma gwamnatin Kiev ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 1,000. BBC ta ziyarci filin daga da ke garin Avdiivka na lardin Donetsk, ga kuma rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Tsakiyar bazara, lokacin da yanayi yake na zaman lumana, nan da nan muka shiga cikin yaƙi. A nan kana bin sawun waɗanda suka san hanyoyi mafi lafiya, kamar Elena Makrencho, 'yar shekara 50, ta shiga aikin soji a lokacin da aka soma yaƙi.
Вот там с той стороны снайпер, и вот то, что мы сейчас.
Akwai wani ƙwararre a harbi da ke laɓewa yana harbi a wannan ɓangaren. Take cewa a bar wajen maza-maza, sun gudu domin samun maɓoya. Wannan na faruwa a dukkanin yankunan da ake yaƙi a duniya. Wannan wata shiyar masana'antu ce da ke tashi a da, wadda rokoki suka yi wa faca-faca. Dubban rokoki sun faɗo nan. Wannan rokar bata fashe ba, dakarun Ukraine sun tayar da ita. An yi wani mummunan barkwanci a nan, an ajiye harsasai a kusa da littafin Bible. Tsanyar wani yaƙin Turai, tare da fagen daga mai tsawon kilomita 400, tsakanin kafa 120 zuwa 150 daga dakarun da ke samun goyon bayan Rasha. Mutane fiye da miliyan ne aka raba da mahallansu daga dukkanin ɓangarorin. Ludmila Menyankova ta yi taragaita daga wani ƙauye da yaƙi ya kacaccala ya zuwa wani.
Na damu cewa lamarin zai shafi yara. Ka san yadda hakan zai faru. Gashinsu zai iya yin furfura saboda tsoro, kuma za su iya soma sumbatu. Ina roƙon Allah ya sa hakan ba zai faru ba.
Zanya Aslanova mai shekara 7 marainiya ce sakamakon yaƙin.
Kana son ka san inda bom ɗin ya sauka? A kan rufi.
Barnar da bam ɗin ya yi ta tsaya mata a zuciya. A ƙasar da yakinta ya kasance wani mummunan cirko-cirko, Zanya Aslanova ta Tun tana ƙanƙanuwarta, ta samu mugun darasin raunin rayuwar bil'adama.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban ƙasar Sudan ta Kudu ya ayyana dokar ta bacin watanni 3 a wani ɓangare na arewa maso gabashin ƙasar da suka hada da garin su Gogrial. Dokar na zuwa ne yayin da rashin tsaro ke karuwa a yankin. Ƙasar dai ta fada cikin yaƙin basasa ne bayan wata rashin jituwa da ta kunno kai tsakanin shugaban ƙasar da mataimakinsa. An tsaurara tsaro a yankin Oromiya na Ethiopia bayan wata zanga-zangar da aka yi game da ƙarin kuɗin harajin da aka yi wa ƙananan 'yan kasuwa da ke samun fiye da dala 4,000 a shekara. An lalata motocin gwamnati guda biyu a garin Ambo inda aka soma wata gagarumar zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a shekarar 2015. Hukumar Lafiya ta Duniya na gargaɗin cewa ba a yi wa yaro ɗaya cikin yara 10 a faɗin duniya allurar rigakafi a shekarar 2016 ba. Yara kusan miliyan 7, mafi yawancinsa Afirka da Siriya da Ukraine, ba su kammala allurar rigakafin su ta yaƙi da cutar da ke shafar makogaro da tari da kuma cutar tetanus ba. Shugaban ƙasar Tanzania John Magufuli da kuma wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar sun hakikance cewa babu wata 'yan makaranta mai ɗauke da juna biyu da za a ƙyale ta ta koma makaranta idan ta haihu. Amma akwai kiraye-kirayen da ake yi a ciki da kuma wajen ƙasar na neman gwamnati ta sauya matsayinta. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
An kori Fatima daga makaranta kuma iyayenta sun ce ba za ta ci gaba da zama a gidansu ba. Fatima ta ɗauki ciki ne tana da shekaru 19, kuma ta ce hakan ya jefa rayuwarta cikin wani mummunan hali.
Baada ya kujifungua niliwaandikia wazazi wangu.
Bayan na haihu na rubuta wa iyayena wasiƙa ina neman gafara, kuma na haɗa da hoton jaririna mai makonni 3. Da suka karanta wasiƙar, sun gamsu cewa lallai ina sha'awar komawa makaranta.
Watanni 9 bayan ta haihu, Fatima ta koma makaranta da taimakon kakarta da kuma yayarta. Ta samu digirinta na farko a fannin ayyukan kyautatawa al'umma. Yanzu tana aiki ne da ƙungiyar Sisema mai kare hakkin yara.
Ina nia ya dhati na
Cibiyar kula da hakokin da suka shafi haihuwa a Tanzania ta ce daga 2003 zuwa 2015, 'yan mata akalla 70,000 ne aka kora daga makaranta a ƙasar saboda sun samu juna biyu. Gwamnati dai ta dage kan cewar idan har ta bar 'yan matan suka koma makaranta, to za su iya ƙarfafawa sauran 'yan makarantar gwiwa wajen lalacewa. Amma ta ce za su iya zuwa wasu makarantun daban inda za su koyi sana'o'i. Sai dai masu fafutukar kare haƙƙin 'yan mata sun ce hakan bai isa ba.
The numbers of girls who even
Mun san cewa bisa al'ada adadin 'yan matan da ke zuwa makaranta bai taka kara ya karya ba idan aka kwatanta da na samari. Saboda haka yana da mahimmanci a ƙyale yarinyar da ta haihu ta ci gaba da karatunta.
Wani rahoto da aka fitar a kwanan nan dai ya gano cewar sama da kashi 70 cikin 100 na 'yan Tanzania suna goyon bayan a ba 'yan matan da suka yi ciki damar komawa makaranta bayan sun haihu.
To a fagen wasanni kuma akwai yiwuwar za a iya sauya lokacin gudanar da gasar cin kofin nahiyar Afirka zuwa watan Yuni ko kuma Yuli a wani ɓangare na sauye-sauyen da hukumar ƙwallon kafar nahiyar ke tattaunawa a kansu. Lokacin da ake yin gasar dai a watan Janairu da Fabrairu ne ya jima kuma yana bakantawa kulablukan Turai rai, inda 'yan Afirka da dama ke taka leda. Za kuma a iya faɗaɗa gasar daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 16 zuwa 24. Ejan ɗin ɗan ƙwallon ƙafar Kamarun nan da ya rasu Patrick Ekeng ya nemi hukumar FIFA da ta baiwa dukkanin 'yan wasa da kuma kociyoyi horo game da irin kulawar da ya kamata a ce sun baiwa 'yan wasan da suka gamu da bugun zuciya a filin wasa. Ekeng dai ya rasu ne a shekarar 2016 yayin da yake yi wa Dinamo Bucharest wasa a Romania. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.